أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. أما بعد، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. A jiya mun tsaya a ƙarƙashin aya ta 40 cikin suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi a kan aya ta 40 ɗin ko 41 da izinin Allah. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa aminu bima unzila wa bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi. Allah rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله أكبر.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
الله.
أفلا تعقلون.
Hasbu. Jazakallahu khaira.
الله أكبر.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗi ga Yahudawa cewa wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi. Imam Suyuti yake cewa wa aminu bima anzaltu musaddiqan, wato ana zaton za ku yi imani, wato mukhataba ne akan Yahud, ana zaton za su yi imani. Aminu bima anzaltu musaddiqan, wato bisa abin da aka saukar ne daga Alkur'ani. Wato in kun sani a can gaba Ubangiji subhanahu wataala yake cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bi fala'natullahi 'alal kafirin. Wato su da lokacin ana cewa za a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama hatta a filin daga, kamar yadda ya zo a cikin asbabun nuzul, wato hatta a filin daga idan suna yaƙi za ka ga suna kirari, suna so manzon da zai zo ƙarshe su bi shi, su Yahudawa kenan. Amma musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata kuma wannan littafin nasu, wato mene shi Alqur'ani kenan, yana gaskata littafin da yake hannunsu na at-Taura kenan. Imam Suyuti ya ce min at-Taura, wato na daga at-Taura kenan wanda yake ya shafi annubuwa. Wato ka san at-Taura takmila ce ta me? Injila.
Na'am.
Shi yasa duk littattafan Allah subhanahu wata'ala suna gaskata junansu. Yanzu in ka ɗauki Injila, takmilar ta ita ce at-Taura. At-Taura kuma babu abin da take ishara ga shi sai Alqur'ani, wato mene? Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To Allah yake cewa ana zaton su ne za su yi imani wato ga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zama awwala kafirin bi, sai suka zama farkon waɗanda suke kafirai. Kaga ita Alqur'ani tana gaskata duk wani shari'a, musaddiqan lima ma'a, wato ita Qur'ani tana gaskatawa ga abubuwa waɗanda za su zo kafin me? Kafin isowar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An riga an ba Yahudawa wato ishara na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga musaddiqan inna hal ne muakkad, wato yana tabbatar da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ma'zufan ne fi anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Kaga ma'akum kuma ya zama mansubin ne ala dharf, wato sai zama mansubi ne na az-zarf. To kaga musaddiqan lima ma'akum la takunu awwala kafirin bi. Allah subhanahu wataala yana ga mai Yahudawa, wato Yahudul Madina, kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a cikin wannan tafsirin shi mai albarka, yana cewa ishara ne ga Yahudawa wanda suke garin Madina, wanda da gangan suka ɓoye shiryar Ubangiji subhanahu wataala. Wannan kuma yana daga cikin cin amana da Yahudawa suka yi Wato sun san da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani wanda ake ce mai Abdullahi ibn Salam al-Madani, ay Abdullahi ibn Salam.
Na'am.
Wato ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Larabawa zai fito, amma sai ta ƙoƙari yayi ta shirya kansa, yayi ta ƙoƙari ya shirya kansa, ya zama bai tsokana, bai cin haram, bai komai, ya zama wato ya tsaftace kanshi. Wato kaga shi ya manta da ayar Allah subhanahu wataala cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas.
Na'am.
Wato Allah shi yake zaba daga cikin mala'iku masu kawo wahayi, sa'annan kuma cikin mutane Ubangiji yake zaɓen annabawa. Wato shi Abdullahi bin Salam ya ta gyara kansa, yana so ya zama mai annabi. Kurin sai ya ji kwatsam wani na karanta wahayi, da aka zo aka gaya mai siffofin wannan mutumin da ya sauko, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka turo shi da kanshi ya ce eh, babu shakka wannan shine annabin ƙarshen zamani.
Allah.
Yake cewa inna ayatu rabbina bayyinatun wa la yumari bihinna illa al-kafur.
Na'am.
Wato ayoyin Allah a bayyane suke, babu mai ja da su in ba wanda yake kafiri ba.
La ka tsare mu.
Shi Abdullahi bin Salam yake wannan magana. To kaga ya riga ya sani Allah shi yake zaba daga cikin annabawa. Wato yana daga cikin ha'inci a yau mutum ya ɓoye gaskiyar abin da ya sani. Kaga Yahudawa ba su jahilci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da gangan suka ƙi shirya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ghairul maghdubi alaihim
wala dallin. Allahu akbar.
Wa'anda su da gangan suka ƙi bin shirya. Su Yahudawa ba mutane ba ne jahilai, sanannu ne. Domin suna da Qur'ani, suna da shirya a hannunsu. To amma da gangan sai suka ƙi fada. Su kuma Nasara mutane ne jahilai. Shi yasa ko kafirci ta fuskan ifrat wa tafrid zaka samu su Yahudawa su ta inda suka kafirta suna kaskantar da annabawa, suna kaskantar da annabawa akan me? Suna kaskantar da su ba, suna kai su matsayin da annabawa sun wuce wajen, sai suka zama me? Kafirai. Su kuma Yahudawa sai suka ɗauka, ai su kuma Nasara suna ɗaukaka annabawa sai suka zama me? Kafirai. Guluwi kenan. Su Nasara jahilai ne, sai suka ɗaukaka darajar annabawa fiye da me?
Yadda yake. Allahu akbar.
Fiye da yadda sun kai shi matsayin Allah subhanahu wataala, sai suka kafirta. Su kuma Yahudu sai suka kaskantar da annabawansu matsayin da sun wuce wajen, sai suka zama mai kafirai.
Na'am.
To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ma Yahudawa kada ana zaton su ne za su fara imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama kuma sun zama me? Sai ya zama sun zama kafirai, ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sabila da san ransu, abin da yake damun su. Shi yasa ko a yau zaka samu mabiya tafarki wato firar adilla wanda suke bin tafarki wanda yake wato na bata, ba wai ba su san gaskiya bane, sun san gaskiya. Yanzu in ka je ka samu Krista, idan ka samu Krista ya san gaskiya, domin faɗin na Aisha a cikin hadisi ingantacce, innal halala bayyinu wa innal harama bayyinu. Halal a bayyana take, sa'annan kuma haram a bayyana take, babu wani abu da aka ɓoye. Kuma shi ɗan adam dama yuladu, kamar yadda Abu Hurairah ya faɗa, yuladu ala alfitrati bi nafsi al-matn al-hadis. Ana haifan yaro wato da fitra na addinin musulunci, illa iyayen sannan yuhawidanihi aw yunajjisanihi aw yunassiranihi. Wato sai dai iyayensa guda ukun nan ko biyu su yahudantar da shi ko su nasarantar da shi ko su majusantar da shi. To kaga inda za a bar jariri ya tashi a yadda yake, da zai addinin Islam, tunda alfitra a nan yana nuna mana addinin musulunci kamar yadda fiqhun hadisin ya nuna. To a sai da gangan ne. To haka in ka samu Yahudawa, su dama sun san gaskiya, amma suna kinta ne da gangan sabila da me? Hasada na me? Na annabin bai fito daga cikinsu ba. Bayan annabawan duk da suka fito daga cikinsu, duk annabawan Allah za ka samu Isra'ilawa ne, amma duk da haka ba sa gode wa Allah. Wa'inda ba Isra'ilawa ba su ne su wannan Annabi Sulaiman da Dawud, su wannan abin da ne Turawa ne. Annabi Sulaiman da ɗan shi Dawud, a Annabi Dawud da ɗan shi Sulaiman. Wayannan su Abin da ne Turawa ne, amma duk annabawan Allah galibin su Banu Isra'ila ne. Wato Banu Isra'ila 'ya'yan bawan Allah kenan, shine Annabi Yaqubu alaihi salam.
Na'am.
Sa'annan in ka je ka samu wani wanda baya addinin Musulunci, Buddhism ko duk wani addini, za ka samu sun san gaskiya ɓoyewa. Ka samu 'yan interfaith da ake faɗa. Interfaith ɗin nan a wuce shi, a ci gaba da karantar da mutane addini. Ba don komai ba, wannan abu ne a fili wanda kowa ya san kafirci ne. Duk wani kwaskwari ma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ban mu ba illa mahajjatul baida, sai akan mahajjatul baida wanda yake daranta kamar rananta. Duk wani decoration da za ka yi wa abin da ya shafi kafirci ba zai taɓa zama addinin Musulunci ba. To ko ba jima ko ba daɗe, ko yi juɗi wata muɗin boɗata, ko ba jima ko ba daɗe, sai ya bayyana gaskiya. Duk wani gyara da zaka ma abin da ba addini ba, ba zai zama addini ba. Shine mahajjatul baida da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Dan haka magana akan cewa a yi tafiye ma mutane, na sani tsakani da Allah Ahlus sunna ba za su taɓa barin wani abu ba sai sun mai ma mutane bayani sun gane gaskiyar abu. Ba za su taɓa barin mutane a cikin duhu ba. Ahlus sunna kenan ba za su taɓa barin mutane a cikin duhu ba, sabila sai sun ma mutane bayani an gane bambancin tsakanin zare da abawa. To shi yasa bayani akan interfaith, ni ina ga mu bar wannan magana, mu nosar da mutane zuwa ga hanyoyi waɗanda za su karantar da mutane zama lafiya, su karantar da gwamnati zama lafiya. Yanzu duk bakin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ake shiga wannan rudani. Inda an san sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kawo zaman lafiya, to da shi za a runguma ko da mutum baya sunnan kuwa, sabila da me? Sabila da gaskiyar da yake tattare da shi. Amma jahiltar haka sai ya zama ana ta faɗa da abin da yake gaskiya. To da haka ya uwa, magana akan interfaith a bashi a ci gaba da karantar da mutane addini. Wallahi babu abin da a yau zai zama addini bayan gwagwarmaya da aka sha a baya a yau a ce wai za a sake gyara shi ya zo mutane ba su faɗaka ba. Illa abu guda ɗaya, idan lokaci ya zo, bi ma'ana idan kiyama ya kusanto, to akwai abubuwan da za su faru samawiyun, wato daga Allah, wanda mu ba za mu iya canja shi ba. Tunda ƙasa ba ta, kiyama ba ta tashi illa ala ashrarin nas, sai ashrarai sun yawa. To akwai bata da za su zo, wannan ba yadda za mu yi da shi. Wannan dama samawiyun ne, kuma yana nan a littafi. Amma duk wani bata an riga an yi maganin shi a baya. Yanzu yau ina Shi'a, barazanar da Shi'a ta yi irin zuwa irin 1984-85, malaman mutum sun yi bayani akan wannan abubuwan kafin Shi'a ta zo. Da Shi'a ta zo ya zama an santa, dan da ba a santa ba da an wada halaka a wannan lokacin. Amma alhamdulillah ahli suna san santa. In ka ɗauki a ɓangare guda na sufanci, irin yaƙin da aka yi na sufawa, yanzu sufanci ka duba fa abubuwan da suka yi. Mutum ne fa yana sallah, amma sabila da ba tauhidi sai ya ja da baya, ya yi tozo, ya ja da baya a yi sallah ba limami, sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zo da kanshi, sai ya ruɗi mutane a yi sallah ba limanci. To ka duba wannan halakar mutane, an halakar da su.
Subhanallah.
Amma ka duba in ka je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga shabbaki ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka ga limami yana jan sallah.
Na'am.
Kaga daɗin sunna kenan. To ka duba yadda aka yaƙi sufawa, sufanci. Wayanda sufanci irin shirka da aka suka kawo a ƙasar nan ta kai da ana bauta musu. Ta kai da ana bauta musu. Sabila da batar da mutane. Yanzu ku duba A yau amma kamar ba shi ba sufa ba sufanci. Sai zama babban nasarar Ahlus sunna akan sufanci, yau duk sun rungumi littattafan Ahlus sunna suna karantawa. Kana zaune a gidanka ka ji an ce haddasna wane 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 wane, in ka duba kuma ya ga ba Ahlus sunna ba ne. To wanda akwai nasarar da yafi wannan? Yanzu ba littattafan Ahlus sunna suke karantawa ba. To wannan sai ka gode ta yadda za a ɗauko littattafai wanda suke babu komai a cikinsu illa kuzabarat wal khurafat, littattafai na ɓata ana karantar da mutane wanda yake ma anzalallahu bi amin sultan. Amma yau ba zai yiwu ba. Shi yasa duk faɗan da za su yi yau Shi'a da waɗanda suke sufanci za ka samu adawa ne, amma ba wai dan aƙidar tana nan ba, sabila da an riga an kori wa'annan aƙidu. Ahmadiyya an riga an kore ta a Najeriya. Sufanci barika ne, Tijjaniya ne, ko Qadiriyya ne, ko Naqashbandiyya ne, ko wace ce, duk an kore su a nan Najeriya. Shi an ci Imamiyya ne, Isna Ashari, duk babu su. Sunna ta riga ta zama tana circulating, sabila da a yau babu wani abu da aka zo da shi ba a riga an yi bayanin shi ba. Shi yasa duk irin waɗannan abubuwan mutane kar su ɓata lokacinsu. Wallahi, wallahi, yadda Shi'a da sufanci ba su yi tasiri ba, interfaith ba zai yi tasiri a Najeriya ba.
Insha Allah. Insha Allah.
Ba zai taɓa yi ba.
Insha Allah.
Sabila da sunna ta riga ta zauna da duwawunta a ƙasar nan.
Na'am.
Wanda da idan ka ga masallaci sai ka yi ta jin daɗi, ai ga masallacin mu Ahlus sunna guda ɗaya. Amma yau za ka iya ɗiga masallatan Ahlus sunna?
La.
A garinku?
Ina.
A ƙauyenku?
Ina.
To ballantana ƙasa gaba ɗaya.
Allahu
Ba sai ɗirgu ba.
Ashe.
Kuma duk 'yan boko sai zama sun riƙe sunnan, sabila da babu wani abu da za ka zo ka karantar da mutane wanda ya dace da zamani illa sunna, domin yana tafiya ne da zamani. To shi addinin musulunci kenan. Duk abin da ba addini ba to sai ya bayyana. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna illa amartukum bi.
Na'am.
Ban bar wani abu da zai kusanto da ku aljanna ba illa amartukum bi, sanda na bayyana muku shi. Ma taraktu shay'an yub'idukum, ban bar wani abu da zai nesantar da ku ba daga wuta ba illa nahaitukum anhu, sanda na hane ku barinsa. Sai ka je ka duba me annabi ya hane mu da barinsa, me kuma annabi ya umarce mu da barin mu. Annabi ya umarce mu da wannan addini shine addinin nafi, wanda yake wannan addinin musulunci, kuma ya hane mu da wani duk wani abu wanda ba shi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Na'am.
Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku riƙe shi hannu biyu, abin da ya hane ku kwane. To akwai wani abu da zai tasiri?
Babu.
Babu. Ubangiji ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi wa la tashtaru bi ayati samanan qalila.
Na'am.
Wato kada ku sayar da ayoyi na samanan qalila, wato da dan farashi wanda bai kai kawo ba. In an ce samanan qalila ba wai yana nufin ku sayar da su da kuɗi ba, a'a, tabdil ne, wato ku juya al'amarin, ku ɗauki ayar Allah ku juya al'amarin. Kun fahimta?
Na'am.
Mutum wato ga aya abin da take nufi, amma sai ku ki karantar da ita, ko kuma ku juya fassararta bil hawa, wato da san rai, kamar yadda yau ake yi, ko kuma ga malami ya san gaskiya amma bai faɗanta.
Subhanallah.
Babu lalacewan da ya kai wannan.
Babu.
Za ka zo ka faɗi abin da kai ka san a zuciyarka ba haka take ba. Ga ayar Allah a nan ka karanta, amma manufarka idon duniya suna kallon ka. Kaga wannan su ne tsamanin kalila. Ba wai lallai a'a ana nufin wai ku ɗau kuɗi ku siyar da shi ba. Tabdil, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa, ya ce wato ka juya Harfofin Ubangiji. Wannan yana daga cikin siyar da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Siyar da me? Ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Ga abin da aya take nufi, amma kuma mutane sai su je su juya ma'anin da gangan dan dai wani abu na duniya, dan wani abu ko wani kuɗi da kwaɗayin duniya. Shi yasa yanzu babu halakar da ta samu malamai. A nan ina magana gaba ɗaya malamai, kamar yadda san duniya. Yanzu malaman da na sunnan da na bid'a duka sun koma lalibe me za su samu. Kaga an sauka akan gaskiya ko?
Na'am.
To shi kuma son duniya yana kai mutum ga halaka. Duk lokacin da idan ka ya koma kan abin duniya, to zai wuya kuma ka faɗi gaskiya. Man madda yadahu la yamuddu rijlahu. Wanda ya miƙa hannunsa aka basa, to kuma bai sai miƙe kafarsa ba. Wallahi duk wanda ya kai kansa wajen kwaɗayi, to bai isa kuma ya faɗi gaskiya ba.
Gaskiya ne malam.
Bai isa kuma ya faɗi gaskiya ba.
Haka ne malam.
Mutane ba sa kula da wani shurut a cikin Islam.
Na'am.
Ba sa kula da wannan shurut. Wato Allah ji kan malam.
Amin malam. Amin. La ji kan malam.
A lokacin in yar kana da'awa, sai ya ce to ka zaɓa ko da'awa ko siyasa. Bi ma'ana in kai malami ne wanda al'umma za su amfana da kai, bai barin ka shiga siyasa. Amma a cikin Ahlus sunna sai a samu wanda Ahlus sunna ne amma ba wai malamai ba ne, amma 'yan siyasa ne wanda suka fahimci sunna. Sai ya ce to ku je ku kuma ku yi siyasa. In 'yan siyasa su zo wajen sai haɗa su da 'yan siyasa, ya ce ku kusan siyasa, ku je ku tattauna da wayannan mutane.
Allahu akbar. Allah malam.
Sabila da gudun zubar da mutuncin malinta.
Amin malam.
Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullah akwai da yake cewa law kana ahlul ilm sanuhu sanahum walau azzamuhu fi nufus la azzama lakin ahanuhu fal'ana wa dannasu mahyahu bil adma'i hatta tatajaham.
Na'am. Allahu akbar.
Maluma da sun riƙe darajar su da sun yi daraja, amma da suka ƙi riƙe mutuncinsu sai darajarsu ta zuba a idon mutane. Don haka duk malamin da kaga ana rububi da shi akan son duniya, to wallahi tallahi ba malamin sunna ba ne.
Na'am.
Ba malamin sunna ba ne. Ina sake faɗa. Malamin sunna ba shi da kwaɗayi.
Babu.
Malamin sunna baya aiki da riya.
Na'am.
Malamin sunna baya bin 'yan siyasa.
Na'am.
Wannan yana daga cikin siffa na Ahlus sunna. In an ce Ahlus sunna, Allah ji kamala ya ce in na ce Ahlus sunna ba wai ina nufin lallai sai mai ilimi ba wanda ya fahimci sunna. A'a, mutumin da ya fahimci sunna kuma yake aiki da ita ko da ba malami ba ne. To wannan shine Ahlus sunna.
Na'am.
To amma malamai yau gaba ɗaya sun dawo wato sayar da ayoyin Allah. Ta yaya ne sayar da ayoyin Allah? Ta yadda tabdil ba sa faɗa sai su juya ta. Bi ma'ana suna bin ka akan abin da kake so, ba sa iya gaya maka gaskiya, suna bin ka akan abin da ra'ayinka yake so. To ga wannan shine thamanin qalila din.
Na'am. Na ƙare ka da
Da haka yayan uwa, ina kira ga babban murya, idan za mu yi addini mu yi addini.
Na'am.
Idan ko za mu yi shirme, to mu fesin lallai shirman za mu yi. Mu fesin reality. Addini ba abun wasa ba ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Addini ba abun wasa ba ne. Ko mu da muke karatun nan yanzu, ba wai dan mun kai ba ne muke yi.
Iyaka muna yi ne sabila da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau aya. Ku idda abin da kuka ji daga bakina ko da aya guda. Bi ma'ana ko da aya ɗaya ka ji ka idda. Kuma da shaida da Allah ya ma wannan al'umma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Waltakum minkum umma yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar.
Na'am. Munkar. Na'am.
Wato ku kasance daga cikin waɗanda suke umarni da kyakkyawa da hani da mummuna.
Na'am.
Wato al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam an mata shaida ne na wa'azi.
Da ƙara ma lafiya.
Amin.
Ba wai sai mu ba da muka taso ko cikin wa'azi za mu yi wa'azi. Kowa yana da umarni na yi, sai dai wanda yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambance kowa ba, yace ballighu anni Walau aya.
walau aya.
Duk abin da kuka ji na faɗi to ku idda shi ko da aya guda ne. To in ka zo inda ka cire ikhlasi ka faɗa, duk da ka ce sai ka tara karatu ka ba da gaskiya ba zai yiwu ba. Ba ranar da zaka bayar. Sabila da ba wanda Allah ya mallaka wani ya ce iliminka ya cika dan haka ka bayar. Iyaka abubuwan da zamu yi, duk abin da zamu yi mu sa ikhlasi da yi kuma don Allah da kuma tsarkake niyya, kuma mu yi karatu.
Na'am.
Domin shi karatu shi yakan sa ba za a maka ƙarya ba. Wallahi da ba dai karatu ba, da sunna ba ta je ko ina ba.
Wani malam.
Lokacin da bayyanan malam, Allah ji kansa.
Amin. La ƙara ma lafiya.
Amin.
Mushrikai sun so su ƙure shi ta hanyar ilimi. Wato abin da ya sa idan sun ji an ce soja ne sai su zata to in yaushe ya yi soja har ya je yi karatu. Sai sun zo sun zauna da shi ya su ji abin ya sha babban kuma.
Na'am.
Ba san rayuwarsa ba, yana shekara 19 kuma bai kai bai bar gidan mahaifinsa. Kafin ya bar gidan mahaifinsa sanda ya haddace tun daga Ishmawi har Muktasar.
La jikan malam.
Kuma da Filatanci da Fillanci ya karanta, ba da Hausa ba.
Amin.
Sanda ya shigo gari tukunne ya juya ya sake karantarsa da harshen Hausa. Kuma irin karatu na su malam, wato karatu ne biddik, an yi shi da gaske. Duk ta inda ka fito mai ya riga ya karanta wajen ya wuce.
Allah.
Wallahi yanzu wannan maktaba ko da muke karatu a nan ɗaya ne cikin kashi 100 na maktabarsa. Amma abin mamaki, duk littafin da na buɗe sai na ga an yi karatu a cikinsa. Yanzu ga littafai na bayana duk tsofaffin bugu ne, ba sababbin bugu ba. Tun lokacin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiya ba kowa yake da shi ba. Gashi na yana da mujalladat ɗin shi, duk wuta sun cinye wasu sai aka sake bangon. Ga littattafan su Ibn Hazm, Muhalla bil Asar.
Na'am. Allahu akbar.
Wanda ɗaliban ilimi ba a karantar da su wannan littafi sai idan sun zama malamai, ba don komai ba sabila da in ɗalibai suka karanta wannan littafi in suna bayani za ga kamar sun sha giya.
Allah.
To shi yasa ake gaya ma ɗaliban ilimi su yinga ilimi daga ƙasa.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
To duk irin wayannan abubuwa ina gaya muku ba don komai ba illa tamassuki ga ilimi. Inda ba dan ilimi ba da yau sunnan ba ta kai yadda muke ga ƙasar nan ba, ba ta kai haka ba. Akwai muƙabalar da Sheikh da Abdul Jalil a garin Gombe aka yi. Abdul Jalil ya taho da littattafai cikin irin motar da ake kira a korokora, To amma duk littafin da ya tabo, sai malam ya ce to ka je ka buɗe littafin shafi kaza, babi na kaza, a shafi kaza. Abdul ya ce ina da mota, ina da littafin a moto, ya ce ka je ka ɗauko littafin. Wallahi haka Abdul Jalil ya kasa buɗe littattafan nan.
Allahu akbar. Wayyazu billah.
To ɗan biɗa malam ya tsaya musu a rai.
Allah ya ji kan malam.
Amin.
A lokacin za su zagi, ba sa son haɗuwa da shi, sai su je su yi ga zagin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, tunda shi baya magana.
Na'am. Wayyazu billah.
Shi kuma malam yana bin su, su kuma suna gudu. In sun zo wuce, maimakon su wuce akan malam, su wuce akan Gumi.
Allahu akbar.
Yanzu malam Ɗahiru Bauchi ya taɓa aiko ma malam a nan garin zai zo su tattauna da shi. To shi ya san malam sani ba na yau ba.
Na'am.
Sanda aka kama kusan sati ɗaya rage zo, sai aiko ya ce ma mutanensa, na yi mafarki na ga Shehu Ibrahim ya ce in na haɗu da shi, in na kalli malam, ba zan shiga aljanna ba.
Wayyazu billahi.
Haka ya fasa zuwa.
A'udhu billahi. A'udhu billahi. Subhanallah.
Kwatsam za a buɗe masallaci a Bauchi, ga malam ya je Bauchi. Kurin sai suka yi ido biyu. To ka san malam ko a taro shi baya ɓoye ɓoye.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ce ma ɗaya ba ka ce duk wanda ya gani ba zai shiga, yau gashi mun haɗu.
Allahu akbar.
An sa shi addu'a halin na rawa.
Allah ya ji kan malam. Amin. Allah ya gafarta.
To shi yasa ilimi, wato karantarwa bai yiwuwa sai da ilimi. In ba haka ba, yan biɗa za su iya kawar da karantarsuwanka matuƙar ba karatu a ciki. Sabila na sha ba ku labari, matuƙar zaka nakashe ɗan biɗa, za ku zauna ku tattauna, to farkon abin da zai gani zai ga ƙwarewarka akan harkar larabci. Sabila da ita gaskiya ita ce farko a harkar tattaunawa. Duk iliminka in baka da gaskiya, to ilimin banza ne. Duk kuma gaskiyanka in ba ilimi, to za a yi sauran ƙure ka kuma nan.
Na'am.
To ya zama gaskiya ya zama shine farko, sa'annan kuma sai ilimi. Shi ilimi zai yi difa'in gaskiya ne, ya kai gaskiya inda ake zato. To shi yasa daga zarar ka kura yan bid'a za su ce maka baka iya larabci ba. To ba wanda ya maganin su sai malam, shi kuma a larabcin ƙarshe ne.
Allah.
Dan duk alfiyoyin nan yana kansa. To shi yasa gaba ɗaya ya zama yan biɗa ba sa tattaunawa da shi. Na sha baku labarin na Bakura, shi da aka zo za su tattauna da Sheikh. To makaho ne a lokacin ma ya kai shekara 100, ya fi shekara 100.
Na'am.
Aka ɗauko shi aka kawo shi wajen malam. Shugaba mai gandi ya kawo shi wajen malam daga Bukur. Yana zuwa sai ya ce sunanka Isma'ila ne ko Isma'ilu ko Isma'ili? Malam ya ce ni Isma'ila ne kuma ni Isma'ilu ne, amma ba zan taɓa zama Isma'ili ba.
Allah ya ji kan malam.
Sai ya riƙe hannun malam. Ya ce lallai zan iya tattaunawa da kai. To wannan dalili yasa aka sa ranar muƙabala a Bukur, wanda gaba ɗaya yan bidi'a ba su ji daɗin wannan muƙabalar ba. Domin a wannan muƙabalar shi shek ya ce bai taɓa tattauna da mutum mai ilimin na Bakura ba. Sabila da a harkar ilimi ya nisa, kuma a shekaru aƙalla ya fi 100, kuma makaho ne.
Allah ya gafarta mai.
Makaho, kun san makafi da ba akwai karatu. Ina ba ku labarin Taha Hussein, wani ɗan Egypt, kun san makaho ne.
Na'am.
To kaga duk irinsu ne. To ka gani ilimi irin na Bakura ba ƙarshe ne. To amma da ya sauka akan gaskiya, malam yayi kace-kace da shi. Dan akwai inda ya zo ana karanta abin nan cikin littafi na yan bidiya Jawahir Ma'ani, sai ne ya ce malam ya yi kuskure. Sai malam ya ce to in haka ne ba kuskure, su ne suka yi kuskure, domin ya kamata su ce bisitti tunda an kawo harfin jarril mahzuf a wajen.
Allahu akbar.
Kaga ilimi kenan. In ba ka da ilimi, duk gaske ka za a faɗin da kai.
Kanin ba.
Shi yasa Ibnu Taymiyya rahimahullah daga cikin nasara da ya samu shine ilimi. Duk inda kake zaton ilimi, Ibnu Taymiyya dungu ne a harkar ilimi. Bai kare yan biɗa ba, yan shi'a da sufaye sai ta hanyar ilimi.
Domin da suka zauna da ɗalibin Sibawaihi akan istiwa'in Allah akan al'arshi, zaman da suka yi ya kama hujja da Ibn Taymiya, ya kama hujja da Sibawaihi, ya aka kama Ibn Taymiya hujja da Sibawaihi. Ibn Taymiya ya ce mai, to a cikin kitab littafin Ibn Taymiya, ai littafin Sibawaihi, ya yi kuskure kusan 100, har ya mutu ma bai san ya yi kuskuren ba, shi Sibawaihi. Ya ce amma kana almajirinsa kuma kana kafa mun hujja da shi. Ya ce shi kanshi Sibawaihi a cikin littafinsa ya yi kuskure kusan 100. Sabila da Ibn Taymiya a harkar karatu ƙarshe ne.
Na.
A harkar ilimi. In kana iddi'ayin abu, to shi ya fi ka sani, ya yi nisa a wajen.
Wani kai.
Shi yasa ba ka iya cin mutum a harka na munazara ko kuma a harka na munakasha ko a harka ta muƙabala sai ka fi shi sanin abin da yake kira akan shi.
Allah haka ne wa.
Domin in baka san abin da yake kira akan shi ba, ba zai bi ka ba.
Allah.
Ba za ta bin ka ba.
Haka ne wa.
Duk wani ɗan biɗa idan ya ga baka san abin da yake kira akan shi ba, ba ma ɗan biɗa ba, har waɗanda suke kafirai suke bautan wani Allah ba Allah ba, to za ka samu ba za su bi ka ba sai in ka yi rinjaye da su, ka fi su sanin abin da sai sun ga ka san abin da kake kai, abin da suke kai, kuma ya zama in ka san abin da suke kai ka fi su sani. Yanzu kaman Ahmad Deedat rahimahullah ko su wannan Zakir Naik, kaga su sun san Christianity fiye da Kiristoci.
Amin. Doctor. Allahu akbar.
Sai zama idan za su zauna, sun san Kiristoci ba za su yarda da Qur'ani ba, sai su koma littattafan su. To idan suka kure su a littattafan su, sai su dora musu Qur'anin, to anan ya ga mutum ya musulunta.
Allah.
To haka ɗan biɗa ko da lokacin malam ya fahimci sufanci da shi'a fiye da wa'annan mutanen. Shi yasa kafin ya dora mu sai ya koma littattafan su tukunna, sai ya fito mu, sai ya dora musu kuma sunna, ya dora musu Qur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ɗan biɗa ba zai taɓa bin Qur'ani ba, ba zai taɓa bin hadisi ba, sai ya ga ka san me, ka san littattafansa. Amma in baka san littattafan ba, zai ta kawo maka shubohi, ya ce a'a kaza, a'a kaza, bai kamata ka karanta wannan littafin ba, in banda kaza su ne kaɗai suka fahimci littafin su. To amma shi ya sani ba ƙarya da zaka mai a ciki.
Na.
To wannan shi ne ake so mutum ya fahimci a harkar ilimi, ya zama kayi nisa a harkar karatu.
Allah ka ba mu.
Shi yasa mun tuna cikin Salasatu Usul, Ibn Abdul Wahhab abin da yake cewa wajabcin mutum ya san abubuwa guda huɗu, shine ma'rifatullahi, shine kuma al-ilmu, sa'annan ad-da'wa, sa'annan kuma kai kira akan wannan ilimin da ka fahimta. Kaga ilimin shine farko. Imam al-Bukhari yayi babi guda, babul ilmu qabla al-qawl wal amal, babun ilimi kafin mai halaccin yin da'awa ko a faɗa. Kaga ilimi shine a gaba. In ba ilimi, duk abin da ka zo ka faɗa rushewa za a yi. Dan haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bayyana ba sai da hujjoji. Walillahi hujjatul baligha, ya zo da hujjoji, domin hujjoji shine Qur'ani.
Na.
Ita kuma Qur'ani musaddiqan lima ma'ahu, yana gaskata littattafan da yake hannun su. Shi yasa wannan ayan Albani ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi. Littafin nan kamar da Imam Suyuti ya faɗa, ya ce aminu bima anzaltu musaddiqan, yana gaskata littattafan da yake hannunku, wato ita Qur'ani kenan, musaddiqan lima ma'akum, wato min at-taurata, na daga at-taura. Shi al-Qur'ani yana gaskata wayannan abubuwa.
Na.
Wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zama farkon kafirai wanda za a sa su wutan jahannama.
Allah ka kare.
Aya ta gaba sai Allah ya ce mai alama.
Allahu akbar.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Allahu akbar.
Wala talbisu al-haqqa bil batil, sa'annan kuma kada ku ɓoye gaskiya ku musanya ta wato da ƙarya.
Allah.
Ga gaskiya amma kuma za ku musunta ta, ku ɓoye ta da ƙarya, wato ku ɓoye ta.
Na.
Gaskiya ne ba, amma kuma sai ga mutum ya ɓoye ta, sai ga ya faɗa abu saɓanin haka.
Na.
Babu wannan babba ne. Wa antum to wa antum ta'lamun, kuma sannan kuna sane, ai suna sane suke wannan abubuwan. Tun daga aya can a gaba Ubangiji ya cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna. Kaga dama min qabl, ai kaga yastaftihuna 'ala allazina kafaru, har wato suna ma wayanda suka kafirta cewa suna murna Suna ba wanda suka kafirta cewa suna jiran manzon da zai zo ƙarshen zamani su bi shi. Kaga sun sani ko ba su sani ba? Wa antum tatluna alkitaba afala taqilun? Kuma sa'an nan kuna karanta littafi, wato tatluna alkitaba a cikin wato kuna sane ko? Na'am, sai aya ta gaba Ubangiji ke cewa:
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
الله.
Wa aqimus salata, sa'an nan ku tsaida sallah.
Na'am.
Ko wa aqimus salata wa atu zakka, sa'an nan kuma ku ba da zakka. Ga adafin zakka adab ne akan mai as-sala.
Na'am.
Sabila da ko in ka duba arkanul Islam, ai kaga sallah ta riga zakka zuwa. Sabila da ita shurut na zakka sai ka zama musulmi yayi. Musulmi kuma dole yana sallah. A gani? Kafin a kawo wannan duk sai an kawo mai sallah. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a gaba a cikin suratul Baqara yake cewa abin nan wasta menene cikin suratul Baqara yake cewa abin nan laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wa malaikatihi wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina wa fi ar-riqabi wa aqama as-salah wa ata az-zakat.
Allah.
Kaga san da ya kawo zakka tukunne ya kawo, ai san da ya kawo sallah tukunne ya kawo zakka. Wanda a farko kuma san da ya kawo me, san da ya kora sallan, tunda ya ce laisal birra, ba kallon gabas ba ne ko kuma ba kallon alƙibla ba ne imani. Me imani tukunna? Sai kawo wannan abubuwan da suke arkanin imani din tukunna. Ya kawo Allah, ya kawo manzon Allah, ya kawo mala'iku, sa'an ya kawo littattafai, sa'an ya kawo annabawa. To sanda ya kawo wa'annan abubuwan ya ce wa'annan su ne imani. Amantu billahi sun mastaqim, tukunne ya kawo istiqama. Istiqama shine wa'annan ayyuka na lada, su ne sallah, zakka, al-ibadat. To kaga sanda ya kore nan farko ya ce laysal birra, wannan ba shi ba ne farko tukunna. Domin sallah kafin ka yi ta sai ka yi imani da Allah. Shi yasa in ka zo karɓar musulunci ana langwanta maka kalmar shahada ne. Shahadatu Allah ilaha illallah tukunna wa anna muhammadar rasulullah. To he ka yi wannan abubuwan tukunna sai ka zo ka tsaida sallah. To ita kuma sallah idan ka zo tsaida ita tukunna, in ka tsaida ita sai aka maka wayannan abubuwan suran na al-ibadat ɗin nan, tu'minu bi qadarihi khairihi wa sharrihi. Tukunna wayannan duk suna zuwa daga baya ne sabila da al-ibadat ne. Al-ibadat ismul jami' lima yuhibbu Allah min al-aqwali wal af'al. Dole sai an kawo wayannan abubuwa tukunna kafin a zo a tsaida wayancan abubuwan. Don haka ya ƴan uwa, ita sallah ana ɗaure ta da duk wata harkar ibada. Shi yasa ko ɗawafi kai sai ka je maqam Ibrahim kai rakatai. Me yasa? Sabila da sallah ana ɗaure ta da ibadat. To kaga sanda aka kawo ta wa aqimus salata wa atu zakat, ko sai Allah ya ce mene a gaba?
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Allah.
Ina ga lokaci yayi ko?
Na'am.
Ina ga sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, ya Allah shi yafe mana.